Kundin cinikayya, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da nan tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Kundin cinikayya, littafi na 41. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kuka ne ya ci ƙarfin Grandpa, nan take so mai yin kuka cikin tsantsar da na sani da nadamar abun da ya aikata. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Don Allah Laila, ki yafe min, tabbas mutanen duniya sun yi miki mummunan tabo da ba zai yiwu ya gogu ba. Ina neman gafara a gare ki. Share hawayenta Mrs. Laila ta yi ta ce, Allah ma muna yi masa laifi yana yafe mana, balle mu mutum ɗan Adam. Ni babu wanda na riƙe a cikin ku, duk na yafe muku, ni kawai dai abun da nake da buƙata shine ku rabu da ni da yarana mu sarara. Share hawayenta Safira ta yi ta ce, Mama, mun riga da mun je wannan dajin domin ɗauko hujjoji da kuma dukiyoyi, mun samo su, sai dai ba mu samu dukiyar da kika faɗa ba, kuma kin ce wajen sai da thumbprint ɗinki. Duk ba mu samu ba, iya box da makulli kawai muka samu. Kallonta Mrs. Laila ta yi ta ce, na yi hakan ne saboda gujewa abun da zai zo ya dawo. Ba na son a ƙara yaudara ta a karo na biyu, hakan ya sa na ce akwai dukiyata a can, amma babu, dukiyata ba a nan suke ba. Sannan ina son na tambaye ku wani abu guda. Ina ta ukun ku take? Kallon juna Safira da Amra suka yi, yayin da Amra ta ba ta amsa da cewa tana cikin wannan dajin, bata samu damar dawowa ba. Hakan na nufin za ta mutu a can. Nan take gaban Mrs. Laila ya yanke ya faɗi da ta ji wannan amsan. Bangaren Zara kuwa ihu ta fasa wanda ya sanya kejin da suka saka ta a ciki ya tarwatse, yayin da jikinta ya soma kakkarwa babu kama kafan yaro, ko ina a jikinta kakkarwa yake. Huci Zara ta soma yi yayin da ta fara waige-waige, cikin rashin sa'a ta ji sun saka mata sarka a jikinta wanda ya ɗauki matuƙar zafi. Ai bata san lokacin da ta kurma ihu wanda sai daga baki ɗaya ilahirin wajen shi ma ya amsa. Ƙara ta sake sakewa, ƙwalla na gangaro mata mara adadi. Nan take ta faɗi ƙasa yayin da idanuwanta suka soma rufewa a lokacin. Ba su yi aune ba suka ga an fara wani iska mai haɗe da guguwa, a yayin da guguwar nan ta cire sarƙar da suka saka wa Zara a lokacin. Nan take guguwar nan ta soma wujiga-wujiga, tana wujiga-wujiga da waɗannan halittun. Ganin wannan guguwar na shirin hallakar da su ya sa su gaba ɗaya suka ɓace daga wajen suka gudu domin ceton rayuwarsu. Zara kuwa ta soma fita daga cikin hayyacinta a sa'in da numfashi yake barazanar ɗaukewa a gangar jikinta. Ya Allah, Zaran ta furta murya a raunace. Me ke faruwa haka? Me ya same ku ne? Cewar mom. Rirriƙe jikinta Safira ta yi tana faɗin, jikina yana ɗaukar zafi, ina ji tamkar ana ƙona ni da wuta. Don Allah ku zuba min ruwa a jikina. Kamar yadda Safira ke fama da raɗaɗi, haka ita ma Amra, domin gaba ɗaya suke jin wannan zafi. Kallon su Mrs. Laila ta yi ta ce, tabbas akwai abun da ke faruwa da ‘yar uwarku, hakan yasa kuke jin zafin abun da ita ma take ji a can. Idan haka ne to tabbas rayuwar ‘yar uwarku na nan a cikin hatsari. Ya Allah ka kare su gaba ɗaya, ka duba waɗannan bayin naka, ka sassauta musu raɗaɗi da zafin da suke ji. Mrs. Laila ta faɗa tana roƙo, hawaye na fitowa kuma daga kuncinta. Suraj kuwa tafiya ya shiga yi ba tare da ya ji har ya yi arba da komai ba, babu abun da yake ji sai zallar kukan tsuntsaye wanda baya da adadi kalansu. Can ya hangi dutse mai zaman kanta, sai dai abun da ya yi matuƙar daga masa hankali shine ganin dutsen na zubar da hawaye yana kuka. Tsoro ne bi bayansa ya mamaye zuciyarsa, amma lokaci ɗaya wannan tsoro ya gushe daga zuciyarsa, kasancewar ya tuna cewar rayuwar Zara ya zo ce ta a wannan wurin. Inda wannan dutsen yake nufa, sannan cikin ransa ya ce, Allah mai iko, tunda nake ban taɓa tunanin ganin irin wannan ko da ko a cikin mafarki na ba ne, gashi yanzu na rasa ta ina ne ma zan samu Zara. Ya Allah ka kawo mana agaji baki ɗayan mu. Sauki ajiyan zuciya yayi yayin da yayi yunƙurin domin ci gaba da magana. Kamar a mafarki ya tsinci muryar dutse na faɗin, ka dawo gare ni, ni nan zan taimaka maka, na san wace ce ka zo nema. Zaro idanuwa waje Suraj ɗin yayi ganin abun al'ajabi da yawan zu a wannan daidai lokaci. Nan take hankalin shi ya tashi yayin da ya gigice tamkar ya nutse a ƙasa saboda tsananin tashin hankali da ya shiga. Nan take soma haɗa zufa tamkar ana kwarara masa ruwa. A karo na biyu dutsen nan ya ƙara cewa, ka dawo gare ni, ni nan zan taimaka maka, kada ka ji tsoro na, ni bana cutarwa.
Haɗiyar yawun tsoro Suraj ɗin yayi, a wannan karon kuwa ya gama sallamewa cewar tashi ne ta zo ƙarshe. Matsawa yayi kusa da dutsen sannan ya ce, dama dutse yana magana ne? Girgiza jikinsa dutsen ya fara yi wanda ya sa Suraj ɗin ya yi saurin ja da baya. Kada ka tsorata, tabbas ina magana domin ni ba irin dutsen da ka saba gani ko ka saba ji ba ne. Ni ba na san irin waɗannan dutsen, ni mai magana ne kuma mai ceto. Ni ɗin asali ba dutse ba ne, maida ni hakan aka yi, shi yasa ma nake iya yi wa bil'adama magana. Na riga da na faɗa maka cewar kada ka tsorata domin bana son idan mutum ya ji ina magana ya tsorata. Yanzu maza maza ka tura ni zuwa hanyar dama ka ci gaba da tafiya. Zan taimaka maka wajen nuna maka inda wacce ka zo nema take. Shiru Suraj ɗin ya yi na ɗan wasu lokuta yayin da ya dubi dutsen ya ce, ta yaya zan iya tura ka? Ba ka kalli kayi kalan girma sosai ba ne? Gaskiya ni ba zan iya tura ka ba, ka yi min yawa. Girgiza jikinsa dutsen ya sake ya ce, na san za ka iya, kana jin tsoron abin da zai je ya dawo, hakan ya sa ka ce ba za ka iya tura ni ba ko? Amma tabbas za ka iya tura ni. Furzar da iska mai zafi Suraj ɗin ya yi waje ya ce, shikenan na ji. Ya faɗa yana mai zuwa dab da dutsen. Ajiyan zuciya ya sauke tare da runtse idanuwansa yayin da wasu suka bayyana tsoro ƙarara a yanayinsa, sannan ya ɗora hannayensa akan waɗannan dutse. Babu ɓata lokaci ya soma tura wannan dutse zuwa hanyar dama kamar yadda dutsen ya ambata yana buƙata a tura shi zuwa hanyar dama. Tura shi ya shiga yi da iya ƙarfinsa sai da ya zo dab da bakin ruwa sannan ya tsagaita da tura dutsen. Kallon dutsen ya ce, gashi nan dai na kawo ka wajen nan babu ma hanya sai ruwa da bishiyoyi. Naga kuma wannan ruwan ya kasu gida uku. Girgiza jikinsa dutsen ya yi alamar ma ya ji abin da Suraj ya ce, sannan ya ce, eh, za ka ga wacce take da launin baƙi, to ita za ka shiga. A nan ne wacce kake ka zo nema take. Girgiza kansa Suraj ɗin ya yi cikin ransa ya ce, ita ma Zaran in ma banda abunta ga ruwa fari da ja amma ta rasa ma wanne za ta shiga ma sai baƙi. Girgiza kai jikinsa dutsen ya yi alaman ma ya ji duk abin da Suraj ɗin ya faɗa a ransa. Hakan ya sa shi faɗin dama haka ƙaddararta take, haka kuma yake a rubuce, shi yasa ta shiga wannan baƙi, kuma tabbas tana sane ta yi haka domin ta ceci rayuwar 'yan uwan nata. Cikin rashin fahimta Suraj ya ce, ban gane ba, ka fahimtar da ni, ta yaya zai kasance tana sane? Ta san zai cutar da ita kuma za ta shiga? Girgiza jikinsa dutsen nan yayi ya ce, ƙwarai da gaske, duk abin da take yi tana sane take aikata shi, kuma ta riga da ta san wannan baƙin ruwan na mutuwa ne. Hakan yasa ta shiga ciki domin ceton sauran 'yan uwan nata, sannan kuma ta riga ta san cewar ita ce za ta mutu tun farkon shigowarsu wannan tsibirin. Ta yi jihadi kuma ta yi babbar sadaukarwa da ba kowane ɗan uwa ne na jini zai iya yin hakan ba. Ta yadda ta ba da rayuwarta domin ceton rayuwar 'yan uwanta. Shin akwai sadaukarwa da ya kai wannan kuwa? Nan take idanuwan Suraj ɗin suka ciko da hawaye cikin tausayawa Zara ya ce, Allah sarki, amma ta yaya ita ɗin ta yi haka? Ta yaya ta san cewa baƙin ruwa ne shine mutuwa? Amsa dutsen ya bashi da cewa saboda tana ɗauke da baiwar da ba kowane mutum a duniya yake da irin wannan baiwar ba. Tana ɗauke da baiwar ƙarfi da iko wanda ko da aljanu guda 100 za a tara ba sa da shi. Baiwarta ya fi tunanin mai tunani. Ta samu wannan baiwar ne a ranar da ta fara shakar iskar duniya, wato lokacin da ta zo duniya. Nan nauyin ajiyar zuciya Suraj ɗin ya ce ya sauke, tana da irin wannan baiwar, me yasa ma ta kasa cutar kanta to? Amsa dutsen ya basa da cewar domin baiwarta ba a koda yaushe yake tashi ba, ita kanta bata san tana da wannan baiwa ba, hakan yasa ma ba ta iya cutar kanta da kanta. Girgiza kai Suraj ɗin ya ce, to shikenan, ni dai nan zan shiga ko in cece ta ko? Ya faɗa tare da faɗawa cikin wannan ruwa. Kwantar da su Mrs. Laila ta yi akan kujera lokaci ɗaya su Safira suka nemi zafin da suke jin nan suka rasa. Miƙewa Safira ta ce, mama, kin ga ma na daina jin zafin komai, yanzu ni bana jin komai. Kenan hakan yana nufin ita ma Zaran ta kuɓuta daga cikin wannan hatsari da take ciki? Shiru Mrs. Laila ta yi na ɗan wasu lokuta sannan ta ce, Allah shine masanin gaibu. Kallon su gaba ɗaya Aliyu ya ce, yanzu ya ci a ce ma mu har haɗa hujjoji mu tafi kotu domin kotu ta yanke ranar da za a ƙara zama na shari'a domin yankewa Gwamna Musa hukunci daidai da laifin da ya aikata.
Ya faɗa tare da kallon Umar, sannan ya ce, ka yi haƙuri Umar, na san ma da cewa shi ɗin mahaifinka ne, kuma abin da ƙuna babu yadda muka iya ne, shi yasa ma kaga ina haka. Ya zama na cewa ma ba za mu iya yafe masa ba, domin ya tarwatsa ahalin da suke cikin farin ciki, raba su na tsawon shekara da shekaru, sannan ya ɓata mana suna. Hakan ne yasa muka ce mu ba za mu bari abin da ya tafi a banza ba. Murmushi Umar ya ce, tabbas kayi gaskiya, dole na ji babu daɗi, amma ai duk rashin jin daɗi na da zan ji ba zai kai wanda ma ku kuka ji ba lokacin da ya lalata sunan ahalinku. Ni kaina na san shi shine wanda ya kashe min mahaifiyata saboda son zuciya da son abin duniya irin nashi. Kada ku yi duba da kasancewarsa ni ɗansa shi mahaifina. Ni ba kamar shi nake ba, bana da matacciyar zuciya irin nashi. Kuna da damar yin duk abin da kuke so, ba zan ji komai ba, su ma kuma ƙannena ne za su fahimta. Duk abin da yake tafiya babu abin da zai gagare su ganewa domin suna da hankali. Kallonsa Mrs. Laila ta ce, kenan kai ɗin ɗa ne a wajen Musa? Kallonta ya yi murmushi ɗauke akan fuskarsa ya ce, eh mama, ɗansa ne na fari. Nan take annurin da ke kan fuskar Mrs. Laila ya ɗauke ya koma damuwa. Da a ce irin halinka da na mahaifinka, da a ce irin halin mahaifinka kake da shi, da ya ji daɗin duniya. Allah sarki Khadija, tabbas kayo halin mahaifiyarka domin dai ta kashe mace mai kirkin gaske. Allah ya kai rahama da kwanciyar hankali a cikin kabarinki. Tabbas a da Musa ya kasance mutumin kirki, amma daga bayan shaiɗan ya riga ya rinjaye zuciyarsa, ya kasa bambance daidai da kuma ba daidai ba. Mai da kallonta ta yi akan Alhaji Abdullahi tare da sakin murmushi ta ce, kar ka damu, ni na yafe maka kaji, na yafe maka domin babu abun da ka yi min. Na riga da na san cewa duk Musa ne ya tsara komai, sannan kai ma baba ba laifinka ba ne. A lokacin kana cikin fushi ne wanda zai yi wuya ka iya sauraro na, hakan ya sa ka yanke hukunci cikin fushi. Don haka gaba ɗaya na yafe muku, yanzu a halina za su dawo yadda suke a da. Nan take farin ciki ya mamaye zuciyarsa, kowannensu ma zan iya cewa a lokacin yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Rungumo ta Amra ta yi a cikin farin ciki yayin da ita ma Safira ta yi haka. Da sauri Grandma ta iso inda Mrs. Laila take, tana mai rungumo ‘yarta a cikin soyayya, sannan ta fara kukan farin ciki wanda baya misaltuwa. Babu abin da Mrs. Laila ke faman yi sai hawayen farin ciki. Yau ga ta ga danginta, komai nata ya dawo gare ta, sauran ‘yarta ɗaya wanda take fatan ita ma ta dawo a gare ta. Murmushi Umar ya ce, wannan shi ake kira da what gets around comes around. Ni fa na ga kamar matar nan ta fara wulakanci, yanzu na ga ta ma daina tsoron mu, ya kamata mu koya mata hankali, cewar Saratu. Murmushin mugunta Zubaida ta yi ta ce, ku bari na fara auren ɗan nan nata, za mu gasa mata aya a hannu. Dole na siya maganin mallakar miji ta ko ina. Na sebi ta zaizai wanda ko da mahaifiyarsa ce ta kira shi ba zai saurare ta ba sai ni kaɗai. Tana kaiwa nan gaba ɗaya suka kwashe da dariya na ban mamaki. Junaid ko komai da Zubaida ta faɗa ya ji, hakan ya sa shi shigowa cikin ɗakin da suke a ciki, sannan ya dubi kowannensu ya ce, ku ji tsoron Allah fa, wannan ba rayuwa ba ce, wannan abin da kuke faman yi babu inda zai kai ku sai hallaka. Kuna abu tamkar dabbobi ba mutane ba. Kallon sa Gimbiya Saratu ta yi a fusace ta ce, ta tsinka masa mari tare da buge bakin shi. Ta ce, mu za ka gaya wa ƙabli ba ƙabli da ba'adi? Eh? Mu za ka nuna ma cewa ba ma yin daidai? Mu za ka zo kana gaya mana banzan magana? Kar ka manta ni fa mahaifiyarka ce, wallahi idan ka yi ƙoƙarin gaya min wani magana mara daɗi ko kuma ka gaya ma sarki abin da Zubaida ta faɗa, sai na lahira ya fi ka jin daɗi, shege ɗan iska kawai wanda bai san darajar mutane ba. Da wani yaron kirki ne kai da tuni ya haɗa hannu da mahaifiyarsa sun kori wannan mami da ɗanta daga masarautar nan, amma sai dai kai babu abun da ka iya sai gulma, wai kai mai gaskiya, kai a yi aikin gaskiya, komai da komai a yi gaskiya. Girgiza kai Junaid ɗin yayi ya ce, ba za ku fahimta ba, amma lokaci zai zo da Allah zai kawo wanda zai yi maganin ku. Na tabbatar muku cewa lokaci zai zo da za ku durƙusa ku faɗa kan gwiwowinku kuna neman yafiya daga waɗanda kuka zalunta. Da sauri Saratu ta kai hannuwa za ta ƙara masa mari, ganin hakan ya sa ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Sha sha sha. Ai da ka tsaya ka ga yadda ake yin ta, shege munafuki kawai. Suraj ko bai tsinci kansa a ko'ina ba sai a wani tsibiri daban.
Buɗe idanuwansa a hankali yana mai neman ta inda zai hangi Zara. Can ya ganta a durƙushe ta yi rub da ciki. Da sauri ya miƙe tare da nufar inda take. Zara, ya ambaci sunanta murya a ƙasa. Da sauri Zara ta ɗago da idanuwanta tare da ɗora su a kansa. Zabura Zara ta yi tana mai miƙewa tsaye ta ce, "Me ya kawo ka wannan dajin, Yarima? Ka fara maye ne? Maza kai gaggawar barin nan kafin su zo, idan ma ba haka ba za ka mutu." Babu inda zani, domin na zo nan ne don tafiya da ke. Idan kin ga na bar nan ba tare da ke ba, to mutuwa na yi. Dafe kanta Zara ta yi a fusace ta nufo inda yake ta ja shi. Akan me yasa zaka zo ka sanya kanka a cikin hatsari saboda ni? Ni ɗin fa iya 'yar aiki ce kawai. Me yasa zaka zo? Maza ka juya ka bar nan wurin, bana son ganin ka. Janyo ta Suraj yayi a jikin janyo ta jikinsa yayi yayin da numfashinsa da nata ke gogan na juna. Wani yar ya ji lokaci ɗaya da ya janyo ta a jikinsa. Kallon cikin idanuwanta ya ce, "Ke ba iya 'yar aiki ba ce, ke ɗin kin zamto wani ɓangare na jikina, ke ɗin rayuwata ce Zara. Ki sani cewa na zo nan ne don ina mutuwar sonki, kuma ko da rayuwata za ta ba da, ko da rayuwata ya kama in ba da don na ceci taki rayuwar, to zan aikata haka." Jin maganganunsa ta yi tamkar saukar arado. Babu zato ba tsammani ta ji an janye Suraj daga gare ta tare da ɗaga shi sama. "Suraj," ta faɗa da matuƙar ƙarfin gaske. "Kada ku cutar da shi, kada ku cutar da shi, kada ku cutar da shi, shi ɗin babu abun da ya muku, na roƙe ku ku ƙyale shi, kada ku cutar da shi." Dariya halittun nan suka yi sannan suka ce, "Tun da ya shigo to shi ma ya zama gawa," suka faɗa tare da ɗaukar adda da zimmar sare kan Suraj. Nan take Zaran ta saki wata razananniyar ƙara wanda ya sanya halittun suka yi saurin sakin Suraj. Tashi sama ta yi yayin da ta ware hannayenta sannan iska da bishiyoyin da ke cikin wajen. Cikin wata iriyar murya wanda kamar ba nata ba ta ce, "Na rantse duk wanda ya yi ƙoƙarin sa taɓa shi ko to sai na kashe shi, sai na kashe shi, ba zan taɓa barin shi yana numfashi ba." Da sauri suka ja da baya yayin da suka gayyato sauran halittun nan cikin jeji nan take. Kowannensu ya zagaye Zara da kuma Suraj. Mamaki ne ya kama Suraj ganin yadda Zaran ta sauya lokaci ɗaya. Cikin ransa ya ce, "Tabbas ina ganin baiwarta ne ya tashi." A fusace ta kurma wani ƙara wanda ya sanya jikin halittun ya soma ƙonewa. Ƙonewa kawai suka fara yi babu ƙaƙƙautawa. Nan take halittun nan na tsibirin suka fara aman wuta domin su ƙona su Zara. Sai dai da mamakin su kuwa suka ga wutar tana juyawa zuwa kansu. Nan take gaba ɗayansu suka rushe suka zama toka. Jiri ne ya ɗibi Zara ta faɗi a ƙasa. Da sauri Suraj ya isa inda take tare da ɗaga ta sannan ya ɗora kanta akan kafaɗarsa. Taba jikinta yayi ya ji ya ɗauki zafi sosai. Kallon fuskar ta yayi ya ce, "Kina lafiya Zara? Babu dai abun da ya same ki ko?" Shiru kawai Zaran ta yi masa domin dai gabaki ɗaya ba ta cikin hayyacinta. Ganin ba za ta iya tafiya ba ya sanya Suraj ɗaukar ta cak tamkar ƴar tsana sannan ya fara tafiya da ita. Ganin hadari ya soma haɗuwa kamar za a yi ruwan sama, hakan ya sa ya ƙara saurin tafiyarsa tamkar zai tashi sama. Haka ya ci gaba da tafiya ba tare da ya san inda yake nufa ba, bai ankara ba ya ji an zuge da ruwan sama ta ko'ina. Waige-waige ya soma yi ko zai samu wajen ɓuya har a gama ruwa. Sai dai da mamakinsa ko komai da ke cikin wajen nan ya zama sifilin domin ko ganye baka iya gani saboda wajen gaba ɗaya ya washe tamkar babu shi. Fitowa Mami ta yi daga cikin ɗaki tare da nufar hanyar dining saboda yunwa da ke cinta. Can ta hangi su Samira suna barbatsar da abinci akan dining, duk sun bi sun ɓata wajen sai ka ce ma jakuna ne suka ci abinci ba mutane ba. Ƙarasawa wajen Mami ta yi ta dube su ta ce, "Wannan wace iriyar ƙazanta ce haka dan Allah fi sabilillahi, wannan ai almubazaranci ne. Ya za a ce wasu suna nema ba su samu ba ko kuna wasa da shi fi sabilillahi, wannan fa ba rayuwa ba ce. Idan za ku gyara ku gyara domin wannan halin na zata wannan halin ba za ta haifar muku da komai ba. Yawwa, wannan ɗabi'un babu abun da zai haifar muku face da na sani. Wannan abun ba zai taɓa haifar muku da ɗa mai ido ba." Kallon juna Samira da su Fasma suka yi, nan take su ɓaɓɓake da dariya. Kallon baki da hankali Samira ta beta da shi sannan ta ce, "To, ke ina ruwanki? Na ga dai Ba ke kike siyan abincin ba, to hakan bai kamata ya dame ki ba ko? Idan ma mun ga dama ma mu zubar ko mu ba wa karnuka. So ki je ki ja jikinki ki fice daga wajen nan. Kin ga dai ɗanku baya nan. Ko kuma sarki yana shi kuma sarki yana faɗinsa. Don haka ba mu ƙi mu haɗu mu yi miki shegen ɗan banzan duka a nan wurin ba, ba abin da ya dame mu. Girgiza kai mame ta yi tare da sakin murmushi wanda ya fi kuka ciwo, sannan ta dube su ɗaya bayan ɗaya ta ce, ina tausayawa rayuwarku, ba laifinku ba ne, laifin waɗanda suka haife ku ne. Sannan ni ba zan biye muku ba, domin dai na wuce na tsaya ina musayar yawu da ku, sai dai na yi da uwayenku. Tana kaiwa nan ta nufi hanyar kicin da zimmar dafa abinci. Bata ankara bata ji an zagayo gabanta a tsaye. Cak mami ta tsaya tana mai bin Gimbiya Saratu da kallo da mamaki. Mamaki ne ya kama ta ganinta a daidai wannan lokaci. Saratu, menene haka? Me kika zo yi? Me na tare min hanya ma tukun? Ni kin ga bana da lokacin ire-iren waɗannan abubuwan naki. Kawai ki bani hanya na wuce. Rike ƙugu Gimbiya Saratu ta yi ta ce, kina nufin dan kin mari Talatu shine kike tunanin ni ma za ki iya yi min hakan? Wai da me kike takama ne? Gabaki ɗaya na ga kwanan nan idanuwanki sun buɗe, ke ma kin waye ko? Waye ya wayar miki da kai haka? Wato mu ne ba mu iya ba da tarbiyya ba ko? Da har za ki buɗi baki ki ce wai ba laifin su Samira ba ne, laifin iyayensu ne. Anya matar nan ba ki fara fita yin karuwa? Maganar ta ne ya tsiya cak sakamakon shaƙe mata wuya da mame ta yi. Zaro idanuwa waje su Samira suka yi ganin abun da ke faruwa, nan take suka nufo inda suke. Za mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.